Salati ga annabi. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. Akwai masu ziyara ne? To, mu fara da su. Muna da ziyara daga garin Damaturu, daga ɓangaren Malam Adamu. Malam Adamu Damaturu, muna ma maraba da zuwa. Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada. Malam Shafi'u, jazakallahu khairan.
Malam Abubakar daga Kiru Local Government ya koyi headmaster.
Malam Abubakar headmaster daga ƙaramar hukumar Kiru, to muna ma maraba da zuwa lale. To da shi da abokinsa Malam Murtala, yadda suka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Na'am. Na'am. Muna da ziyara daga Rano. Hunkuyi. To muna maraba da mutanen Hunkuyi, maraba. Wane ne jagoran nasu? Malam Junaid Dayyib. Muna muku maraba da Malam Junaidu da ‘yan rakiyarsa. Daga ina? To ayan an faɗi shugaban tafiyar shi kenan saboda lokaci. Mutanen ku yi ƙarƙashin Malam Junaidu, muna musu maraba. Ikara ta jihar Kaduna? To, Manfaida. To, wane ne ya zo? Jama'ar Manfaida ta garin Ikara sun kawo ziyara ƙarƙashin Malam Basiru Musa, to Mustapha, Allah ya maida ku lafiya, ya ba da ladan ziyara. Na'am. Matan Malam Ali ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. A Lukurna, Allah ya ba ta lafiya. To, amin. Shafi na nawa ne za mu tashi yau? Na'am, Malam Sani? To, ina amsawa, na samu gaisuwa daga zawiyan mu ta Agadas, ɓangaren su Malam Abdulkadir Yumfa. Allah ya saka da alkhairi, ina amsawa.
Mu kai mu gaban Annabi Muhammad
alayhi salatu wassalam. Ina ne za a tashi? Jama'a, buɗe shafi 156. Asaniya, khiyana ta biyu, adamu alaƙati hadha hadisi, fa inna khiyaran nasi asanum qada'an bi hadisi shira'i sarawil albatta. Rashin alaƙar wannan hadisi na khiyaran nasi asanuhum qada'an da hadisin da ake magana kansa na maganar wando albattata, wato kwata-kwata ko gaba ɗaya ko kace ta ko ta ina. Akwai mutanen da suka ziyarce mu, ya kamata a ci ka faɗa wanda ka kawo su ɗazu, mutanen garin Sara, to sun tafi ne saboda nisa. Mun musu addu'a ɗazu kuma sun juya. Akwai mutanen burin-burin, su ma sun zo, duka a ƙarƙashin liman Mala Awwalu suka kawo ziyara, amma saboda nisa sun koma. Muna sa su addu'a, Allah ya kai su lafiya, ya ba su ladan ziyara, ya haɗa mu da su a cikin ladan. Baya ga mutanen Sara sun zo da nasara da suka samu ta ci gaba a sha'anin tafiya Allah. Ɗaya a cikinsu mai suna Alhaji Ibrahim ya gina makaranta ta Ashabul Kahfi war Raqim a cikin garin. Wannan yasa na ce to ba za su tafi ba sai da ranar buɗewa, saboda in dai an gina ba sa harsashi za a yi ba, ko ana cikin aiki ba a gammala ba. Har labari ya zo min a bayan an gina, to ba dalilin da mutum zai zo da labarin ya gina masallaci ya kammala bai tafi da ranar buɗewa ba, ko ya gina makaranta ya kammala bai tafi da ranar buɗewa ba. Saka muka ittifaki ni da su, insha Allah ta'ala Asabar ta sama za mu je garin Sara a buɗe wannan makaranta ta Ashabul Kahfi war Raqim Garin Sara. Amin ya rabbi. Haka jama'a, ran Asabar ta sama, fatan mu za mu je mu buɗe ta, mu dawo mu magariba kamar da aka saba yi. Za mu dawo mu yi sallar magariba in ta ƙure, mana lokacin magaribar ya nuna, sai mu yi ta a Amirul Jaish. In kuma da ragowar hasken rana, to sai a sarra kowa tafi unguwarsu ya sallah. Allah ya nuna mana ya kai mu. Har yau kada in manta, ɗazu daga Daura suka mun waya cewa irin muƙaddamanmu na cikin Nijar wasu suke waya cewa sai ɗazu suka ji da waiwai za a yi wannan zaman mitin na ƙasa da za mu yi ran Asabar mai zuwa. Sai muƙaddamin namu yake tabbatar musu cewa yi haka ne, akwai zaman. To sai ya kira ne yake ce min a gaya wa masu alakin sassanarwa ɗin nan irin wadda ake kira lambobi, su ma kar a isu da cewa an faɗa a karatu. Wasu karatun nan sai bayan wata yake zuwa, wasu wani ya yi tafiya baya nan, karatun ya an yi an wuce ya dawo, wani ya je umara, wani yana hajji, wani irin wannan. Da zai kira ne ke wannan tambihin, na ce to idan na zo gun karatu zan daɗa wannan sanarwar da na tare da ni da suke da lambobin muƙaddamai da wa'izai da jagororin Ashabul Kahfi. To ga sanarwa cewa a daɗa tattaɓa mutane saboda kar ya zama na wasu ba su sani ba. Sannan waɗanda za su ji a karatun, kamar shi kun ga a karatu ya ji, kuma wasu suka taɓa shi ya sanar da su. To duk muƙaddamanmu da sauran jagororin da suke shugabantar ko rawiya ne ko zawiya ko cibiya, to duk inda suka san akwai rassa, ya zama dole su kira su, su musu waya su gaya musu. Da fata an ji wannan saƙo, da ku yanzu da kuke ji na da waɗanda kuma za su ji na a karatu, a yi ƙoƙarin a ga cewa an faɗaɗa sanarwar ta kai ga kowa. Allah ya kai mu sa da mu za a yi. To jama'a, abu na biyu, ha'inci na biyu shine rashin alaƙa tsakanin hadisin inna khiyaran nasi da maudu'in da ake magana. Fal awwalu kana fi Minan inda ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Makka qabla al-hijra. Shi dai hadisin farko, wato fa inna khiyaran nasi asanum qada'an, ya faru ne a Mina a sadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake Makka kafin ya hijira zuwa Madina. Baina masani kana fil Madinati ba'da al-hijra. A lokacin da shi kuma hadisin da muke magana kansa ya faru a Madina ne bayan hijira. Kun ga ba abin da ya haɗa tsakaninsu. Wal awwalu mawdu'u bayanu shira'i sarawil. Hadisin da muke magana kansa yana magana ne kan hukuncin siyan wando da aka ce annabi yayi. Wasani mawdu'u husnu qada'id dain. Shi kuma wannan hadisi da Ibn Taymiyyah jona akan wancan, mawdu'insa shine a umarnin annabi da kyautata biyan bashi. Wal awwalu kana rawihi Suwaid ibn Qais, wasani rawahu Abu Rafi'. Hadisin da muke magana kai a Suwaid ibn Qais ne ya rawaice shi, shi kuma wannan hadisi Abu Rafi ne ya rawaice shi. Kun ga rawin daban, sababin hadisin daban, lokacin faɗar hadisin daban, gun faɗar daban, me ya haɗa su kuma gun ruwaitar da su in ba dan ha'inci ba? Kuma da suka tashi takhariji sai suka nuna abu ɗaya, suka takharijin wannan akan wancan. Wa min khiyanati salafiyya, na daga ha'incin yan salafiyya, annahum kharraju hadha ala hadha, suka takharijin wancan hadisi kan wannan hadisi. Ka anna bainal lafzain ishtirakun fil isnad aw fil mawdu'i aw fil sabab. Kai ka ce tsakanin hadisan biyu akwai tarayya, ko da a isnadi ne ko a maudu'i ko a sababin faɗa, wanda ba ko ɗaya.
Ma annal waqi'a ala khilafi zalika tamaman, tare da cewa abin da ke akwai ya saba wa abin da suka nuna, wato ta ko ta ina. Wa firaran min al mulahaqa, dan gudun bita da kulli, lazu bi tala'ubin akhara bil uquli ka adatim, sai suka kuma aikata wani sarran kamar da suka saba. Faqalu, sai suka ce wala alla ma huna muqhamatun min ba'd an-nusakhi. Ga lamba na ƙasa, lamba ta biyu, muqhamatun jama'a rakakatun, bankaura ce. Faɗin su muqhamatun, to an yi bankaura a larabci, daidansa shine muqhamun, aka kamata su ce la'alla ma huna muqhamun, ba la'alla ma huna muqhamatun ba. Amin. Suka ce wataƙila abin da yake nan daga masu kwafi ne wasu suka shigar. Kullum zancen kenan, shi shafaffe da mai dama baya kuskure. Suka ce ya baitin yake ne wanda muka kawo muke yawan ja, a an ka tufazu zallatun kama zakaru, kai ake cewa kayi kuskure, ya jami'an linuqulil fiqhi ajma'iha, ya kai wanda ka tattara ilimin fiqhu baki ɗayan su, a an ka tufazu zallatun kama zakaru, kai ne ake cewa kayi kuskure yadda suke faɗa. Shine istifham inkar, istifhamu inkar, suna musu a ce yayi kuskure. Da haka da an yi kuskure su ce na ɗab'i ne, su ce a'a na masu bugu ne, a na masu kwafa ne, a kai kai shi saboda baya kuskure. Au da kala hadisun fi hadisin ala shaykh islam, ko kuma wataƙila hadisi ya shiga cikin hadisi ga shaykhul islam. To kar a manta dai, da kala hadisun fi hadisin gyara musu larabcin ne, ladan gaba ne. Eh, amma su bagwanayen cewa suka yi dakhala hadisun ala hadisin, eh, dakhala kuma ala. Qultu, nan nake cewa kafakum tala'uban wa zamman lin nusakhi, ya ishi yan salafiya wasa da hankula, ya ishi yan salafiya aibata masu kwafi. Duk inda aka Ibnu Taymiyya ya aikata shirbuci sai su ce masu kwafi. Hatu dalilakum ala ittihamin nusakhi bi hadha at-tahrif, da ku kawo dalilin ku na cewa masu kwafi su ne suka yi wannan sauyi, suka yi wa annabi wannan goyon hadisi, har magana ta zama bankaura, wata ta zama akan wata ba tare da dacewa ba. Wa illa, idan ku ba ku kawo dalili ba, fala manasa min tarkil hadasi ala zahiri, to fa babu makawa dole a bar abin da ya faru yadda yake a zahiri. Wa tawjihu tuhmati ila mustahiqiha wa huwa Ibn Taymiyyah, dole a fuskantar da tuhumar sauyawa annabi hadisi ga wanda ya cancanta a tuhuma, shine wa Ibn Taymiyyah. Domin dai a littafinsa aka ga hadisin an sauya, ba a wani littafi ba, kuma duk kwafin littafin gaba ɗaya akwai wannan kuskure ciki. Da an samu a wancan babu, a ce masu kwafi ne, amma duk masu kwafi su haɗu su ta kuskure ɗaya a gu ɗaya iri ɗaya, to hankali fa ba zai karɓi wannan ba. Wa ma baqiya ba'da hadha illa an-nazaru fil uzri allazi barra'u bihi zimmata shaykh al-islam ko shaykh islamihim fi qawlihim. Jama'a, bayan bayanin wannan ha'inci na biyu, babu abin da ya ragu sai sake mai da duba zuwa ga uzurin da 'yan salafiyya suka kuɓutar da wuyan shehin musuluncinsu da shi a faɗinsu, au da khala hadithun ala hadithin ala shaykhil islam, li'annahu suna zaton ko hadisi ya shiga bisa hadisi bisa shehul islam, domin shi shehul islam galiban innama yazkuru hadisa min hifzihi, yana kawo hadisi ne da ka mafi yawa. Wal hifzu khawwanun kama yuqal, Shi ko hadda takan yi ha'inci ko kuma yawan ha'inci ce, kama yi kala, kamar da ake faɗa. Qultu, a nan nace, hadha al-uzru min as-salafiyyati li shaykhihim, wannan uzuri da 'yan salafiya suka wa shehin su, akhbasu wa aqbahu min adh-dhanbi alladhi irtakabahu al-ma'dhur lahu, shine mafi muni, shine mafi mugusta daga zunubin da wanda suke wa uzurin ya aikata. Uzurin nasu ya fi zunubin nasa muni. Faqad zakarna fi ma taqaddama, domin abin da ya gabata baya mun yi bayani, inda bayani ma batarahu salafiya min sharhi Suyuti ala alfiyati al-Iraqi, a gurin da nake ambatar sharhin da Suyuti wa alfiyar Iraqi, ma naqalahu al-Qadi Iyad, abunda Suyuti ya ciro daga Al-Qadi Iyad, abin da ya ciro na faɗin Alƙali Iyad, yanbaghi saddu babin riwayati bil ma'ana, ya kamata a rufe ƙofar riwayar hadisan Annabi da ma'ana, sai da arwace su da lafazi, li Allah ya tasallada man la yuhsinu. Ku ji da kyau, a gyara wannan. Li Allah ya tasallada man la yuhsinu mimman yazunnu annahu yuhsinu, ba man yuhsinu ba ne, man la yuhsinu, domin wanda bai zai iya iyar da ma'anar yadda take ba, kai ya zata wa kansa cewa zai iya. Kama wa alir ruwati kasiran qadiban wa hadisan, alkali ya ce, yadda ya ce hakan ta faru ga marwaita da yawa a da da yanzu, garin zantar da hadisi da ma'ana su faɗi wani abin daban da ba shi Annabi yake nufi ba. Haza ma yaquluhu man yahummuhum amruddin, wannan ita ce maganar waɗanda addini ya dama. Shine me? Shine wa Siyuti ya ciro daga wa Alqadi Iyad rahmatullahi alaihim, Allah ya musu rahama. Wa amma sufaha'u, amma waɗanda addini bai dama ba daga wawaye, fala ya rauna ba san an ya takabbara magrurun ala muraji'atil kutub, ba su ga laifi ba wani ruɗaɗɗe ya ji wa kansa ya fi ƙarfin ya muraji'ar littafi in zai faɗi hadisi. Wayan buzal hazar jamban, ya jifa da taka tsantsan gefe guda, li ya tasarrafa kama ya sha'u fi hadha al-amr al-khatir, domin ya abin da ya ga dama a cikin al'amari mai haɗari. Wani lamari ne mai haɗari jama'a? Addini. Magana kake kan addini, ya kamata ka dinga magana kan addini kamar kana magana kan wata kadararka a shago, ko kadararka a shago kana taka tsantsan kan kai kuskuren farashi, kana daɗa bita, wannan ta kaza ce wannan, ko ba ka ba ne, kana bita kar ka zo kana haɗa tufkar damar taguwa, zo ka tarar ka ƙirga kuɗi ka faɗi, ka tadda faɗuwa maimakon riba. To ko kadararka a kasuwa za ka dinga irin wannan gatsalin da ka kawai ka dinga magana sai da tantancewa, wannan ga yadda na saro, ga yadda na sa mata suna, ga yadda zan siyar. In baka wannan bitar jin wata ran za ka zo ka ƙirga ko kuɗin ma ta tafi. To fa addini ne wannan ake magana, kawai ka dinga busar iska shi dan sunan ga shawul Islam, kawai komai ka ga dama ka faɗa, duniya duk ta ya mutsai kuma a ƙarƙashin wannan shaci faɗin, kuma dan kai ne shawul Islam ya zama halal gare ka kai haka. Kuna fahimta? Waj'al alafa bal al malayina dayyatan li hadha at-tasahul bal at-tala'ub min duni mubalat. Wannan kama karya da yake yi, zantar da hadisai da ka faɗarsu ba tabbatarwa, ya haifar da faɗawar dubunnai kai miliyoyi ma cikin kwazazzaban ruɗani a addini. Yau ga irin musibar da ake ciki, ya raba wa Annabi al'umma gida biyu da wannan kama karyar da wannan irin sakacin. Waya kaddara gaske ne sakaci ne, ba sakaci ba ne, amma sakacin ne yanzu wannan sakacin ƙarami ne, sakacin da ya raba Annabi al'umma, ya halatta jini, ya haifar da Da'ish, ya haifar da ISIS, ya haifar da Alƙa'ida, ya haifar da Tatsine, ya haifar da Boko Haram.
Duk wannan ya zama wasa? Ta nake duk daga wannan shirbucin na Ibn Taymiyyah duk wannan abubuwan suka fito. Rabuwar kai biyu, kashe-kashe, zub da jini, halatta mutunci, yanke alakar musulunci, kafirta juna, rashin yin sallar musulmi bayan musulmi, sallama ta gagara tsakaninsu, duk wannan ya zama na ayyukan mutum uzuri. Duk a ce a kawai kuskurensa ɗan kaɗan ne, ba ɗan kaɗan ba ne, kuskure ne mai yawa mummuna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rantsi, ya ce limami ya yi kuskure a cikin barin mutum 1000 da suka wajaba a kashe, ya kuskure bai kashe su ba, ya fi masa sauƙi a ranar alƙiyama a kan ya kashe rai ɗaya da bata kamata a kashe ba a gaban Allah. Nauyin wannan hisabin ya fi na dubun can da aka bari. In sakacin zai yi, a sakacin wajen haɗa kai man, wajen ka hadisan da za su sa a soyi, a ƙaunaci juna, a samu sassauci a cikin addini. Sassauci ba a aikin aiki da addini ba, sassauci a ra'ayin riƙau da kaga gaba da ƙiyayya. In za a yi zafi addini ya zama gun kula da sallah, gun kula da azumi, gun ba da zakka, gun kyautatawa makota, gun bin iyaye, gun jin kai, gun yawan sadaka, a tsananta a nan. A makarimu na addini ake tsanani. To annabi cewa ya limami ko ma na jagora ko shugaba ya kuskure ban mutum 1000 da Allah ya ce a kashe, alƙalamin shari'a zartar da kisa kansu, ya ƙi kashewa. To hisabinsa a gun Allah ya fi sauƙi akan wanda shari'a bata ce a kashe ba ya kashe. Sai an sallami wancan, wannan yana tsaye. Duk wannan ya zama wasa, duk wannan ya zama sassauka. Duk da suna ƙarya yanzu sun ga uwar bari suna su ba su ba ne. To mun yadda ba ku ba ne bisa sharaɗin ku fito ku barranta daga wanda suka koyar da wannan abu suka rubuta a littafansu. Mun san daga sai kuke, amma har gobe ku yaransu ne, su kuke tallatawa, su ne shehunan musulunci a gunku, su ne mutanen kirki. Kuma wannan ɓarnar tana littafansu, kuma ku ce ba ruwanku da wannan koyarwa. Wannan rainin hankali, nau'i ne na rainin hankali. Idza kunta fi amrin fa kun fihi, ko ku zama tare da su, ku daina ƙarya cewa ba ruwanku da ta'addanci, kuna da ruwa da shi, ko ku rabu da su, ku fito ku faɗa wa duniya. Amin. Fi huna an sahul qari abi muraja'ati ba ja'a fi kitabi, anan nake wa mai karatu nasiha ya duba abin da na rubuta a muqaddimatul azifa juz'i na 1 shafi 414 zuwa 421, tun daga farkon faɗi na wa ma qawlu sahibi tufatin nasbi zuwa ƙarshen shafi na 421. Fasaira kaifa tawada as-salafiyya ala al-uzri li badalihim fi mujazafatihi hazihi min as-satwi ala al-ahadisi wa sa'ir an-nusus bi dafi'i at-ta'assub wal hawa. Idan mutum ya duba waɗannan shafuka, jama'a, zai ga irin yadda 'yan salafiya suka haɗa kai guguda dukkansu na da da na yanzu wajen lallai a wa Ibn Taymiyya uzuri, a bashi kariya a duk irin kama karyar da yi ko mujazafar da yi. Mujazafa shine kundin bala tara aradu da ka. To duk irin yadda munin abin da Ibn Taymiyya ya yi ya kai, komai girman munin abin, a taro a ce ba mummuna ba ne, a taro a kare shi. Sun haɗa kai kan wannan. Ba ka ganin sai tsirari waɗanda a wani gun suke cewa abin da na Ibn Taymiyya yayi yawa. Ana samun Albani a wasu wuraren ya masa haka, don mu kwatanta adalci. An samu Albani a wasu wuraren ya yi haka, amma ya kai bantansa har yana kasancewa shi ne Albani bai kai ba, don sun kore shi daga Saudiya. Ƙwarai, korarsa suka yi, korar kare. Albani ya yi ya mutu, tun da suka kore shi bai isa ko hajji ya shiga ba, ko hajji bai sai shiga ba. Ai ba rabuwar daɗi suka da Albani ba, koratar suka yi. Urdun ya koma, a Urdun ya mutu, Jordan, gudun hijira. Haifaffen Sham ne asalinsa ai.
Da suka ga yana da wannan gaba gaɗin, suka kai shi can, suka mai gindin zama, ya riƙa suka kore shi. Tunda ya kai ga yana cewa Muhammad bin Abdul Wahhab bai daidai ba, Ibn Taymiyyah bai daidai ba, sai suka kore shi. Daga cikin nukudodin rigimar su da Ibn Baz, maganar hijabi zulumbu da ake jaba ali da ƙwarai. Ai an kai ruwa rana akan jaba ali da tsakanin Bin Baz da Albani. A da Bin Baz ya ce ai wajibi sai mace ta kunshe kanta daga sama har ƙasa. Albani ce ba haka annabi ya ce ba. Fuska annabi ya ce ba al'aura ba ce, za ta iya buɗe fuska, za ta iya buɗe hannaye. To sun yi balahira akan wannan, sai da ta kai ga daina bin sallar almajiransu akan wannan, ta kai su ga daina bin sallar juna. Za ku ji suna mayar muku a nan yaransu suna wani nuna sassauƙa ne, ƙarya suke, rigima akai ƙazama. Za ku suna cewa akwai ɗan saɓani tsakanin Sheikh wani da Sheikh wani, ba ɗan saɓani ba ne, uban saɓani aka yi. Wallahi sai da ta kai su ga daina bin sallar junansu akan wannan, ta kai su ga wannan. Daga rigimar su wadda ta zafafa, wadda kusan ita ta yi tasiri gun bin sallah, magana ƙabalu in an ɗago daga ruku'u. Bin Baz ya ce tunda a tsayuwar karatu ƙabalu ake, dole in an ɗago ma ƙabalu za a yi. Shi ko Albani ya ce bai ga hadisin ba da ya ce in an ɗago daga ruku'u ƙabalu za a yi. Babu inda aka ruwaito ya ɗago daga ruku'u ya ƙabalu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Albani ya ce an ɗago daga ruku'u sadalu za a yi. Har gobe za ku ga suna rabuwa biyu yan salafiya, za ku ga wasu sun yi ƙabalu, wasu sun yi sadalu. To me ya girmama wannan rigimar? Wataƙila sai a isal zan muku bayaninta. Zan sharhanci wannan rigimar, me yasa su Bin Baz suka zafafa kai a cikin saɓaninsu da Albani kan ƙabalu in an ɗago daga ruku. Albani ya faɗi gaskiya cewa a ruwaya babu, su Bin Baz suka haɗa kai kan cewa lallai sai an yi ko da babu a riwaya. Amma muku ɗan ishara ƙanƙanuwa, domin wannan daga cikin wuraren da makata ce mai haɗari. Idan mai maganar ƙabal ya gama ta maganar sadal ya gama, zan in na zo ta ni zan yi wannan, amma ba zan ba yanzu, sai manya sun gama tasu tukun. Na daga wuraren da suke jiran masu ganin kare ƙabalu ƙaramar magana ce. Ƙabalu, kare ƙabalu shine mai wuya, kare sadal bai da wuya. Masu ganin ƙabalu ta yi faɗi ne kawai ta yawa, kare ta aiki ne ja. Ai wannan na da cikin nukuɗar da duk malamin da na sa a wannan uwan maƙerar to zai ce ya laita ni kun tutura ba. Su Bin Baz ai sun gane a tsaya iya wannan nukudar kawai ƙabalu ta rushe. Da haka suka yaƙi Albani, cafa ba su yadda wannan maganar da yake bai ci gaba da yi, zai ɓata musu sabga. Domin akwai tambaya a ƙarƙashin in an ɗago daga ruku'u a ƙabalu. In kai sadalu, mana ka saki hannu, ba ka da wata hujja da ta wuce cewa ba a ruwaito ya riƙe ba. Kenan ashe in dai ba a ruwaito ya riƙe hannu ba, saki ba ya buƙatar ambato. To wannan kuma shine abin da nake ta ƙoƙarin jan hankalin ku cewa duk hadisin da ba ƙabalu ciki sadalu ne. Wannan shine dalilin da yasa hatta masu ƙabalun riƙe hannu bayan ɗago daga sallah bai fi shekara 100 ba, saɓanin riƙe hannun an ɗago. Duk masu ƙabalin na farko sun ɗago daga ruku'u sakin hannunsu suke dukansu.
A ɗago daga ruku'u a riƙe hannu bai shekara 100 ba a duniya. Duk a ummahatu ba ka samunsa. Na daga cikin wurin da makata ce mai dafi. Ya aka yi an ɗago daga ruku'u kuke saki? Da matsala ko babu? In sun ce ruwaitowa aka yana saki in ya ɗago, sai a ce ku kawo gun. Yadda suke cewa mu kawo musu inda in ya kabbara yake riƙewa. Sai mu ce kun ɗago daga ruku'u saki kuke, ku kawo gun da aka ruwaito in ya ɗago daga ruku'u saki yake. Ba mu iya kawo maka. Hujjar guda ɗaya ce, ta ce wannan da muke gaya musu a gun saki yayin karatu, ma'ana a tsayuwar farko kafin ruku'u, shine duk wani hadisi da aka faɗi siffar sallar ma'aiki, aka yi magana tsayuwa, ba a faɗi ɗora hannu kan hannu ba, dole saki za ka yi. Ga samfur nan a ɗagowa daga ruku'u da su ma sun fahimci haka. Ba riwaya ta ce a saki, amma tun da ba a ruwaito riƙewa ba, halitta ta al'ada ta mutum shine saki. Ruƙo ne baya fahimtuwa sai an ambata, sifa ce za'ida. To me ya raba tsayuwar bayan ɗagowa daga ruku da tsayuwar kafin tafiya ruku? In dai ka fahimci a saki hannu kafin a tafi ruku'u, ko a saki hannu an ɗago daga ruku'u, ko da ba ambata ba a hadisi, shine sunna, saboda rashin ambatar riƙewa. Ashe kenan yanzu abin da kake musawa ka tabbatar da shi, cewa duk hadisin da ya bayanin sifar sallar annabi bai faɗi riƙe hannu ba, saki ne. Shi saki ba buƙatar ambatu, saboda sifa ce ta al'ada, ba za'ida ba. Duk sifar da ita ce ta al'adar halittar mutum ba a kwatanta masa ita. Za'idar sifa ce sai an kwatanta. Ku duba ku gani daga irin rigimar da na ɗan jefa ta kuka ji tsit, wai mu fa yadda ma da riƙewar, tunda sifa ce za'ida sai an bayanin kaifiyar riƙewar ya take. Tunda shi riƙewar ba abu ne na al'ada da za a ce kawai da an ce ya riƙe an sanya za a yi, sai an kwatanta. Wanda ga hadisai nan rututu, kowanne ya saba da kowanne, kowanne ya saba, wanda ke nuna ba wata siga ɗaya ta riƙewar. Kuma wannan wata rigima ce jajur wanda na faɗa har wani mai shirme na ji yana shashanci, wani mutumin Nijar, amma da ya zo gun dole raba kafa yi. Da na saurare shi ma na ga ɓata lokaci ne wannan kai masa ji biyu ma, wani shashasha. Kwata-kwata ma nukudodin da ke magana kansa ma basira sawa ba ta fahimce su ba, balle ai magana da shi. Al'imamu Tirmizi kansa guduwa da ya zo kan nukudar, tare da ladabi gare shi da girmama, amma magana ɗaya ta gaskiya ɗaya ce, bai tauna ta ba ilimanci, cewa duk sigar da kai an ruwaito kaza, an ruwaito kawo saɓane saɓane, ce duk wanda kai wasi'un. To wasi'un ɗin nan ba aikin Tirmizi ba ne, ba shi da damar yi haka duk isarsa a hadisi. Fa zalika ja'izun ko wasi'un, sai ya faɗi dalilin tarjihin da cewa wasi'un ɗin nan da me ya dogara. Komai buwayatar wasi'un ɗin nan ko ja'izun ɗin nan tana buƙatar ka faɗi tarjihi kai. An samu saɓane saɓane, ka rajjahar da ra'ayi kaza, ba a tarjihi sai da nassi, ko sarihi ko talmihi, wanda abin da Tirmidhi bai yi ba kenan a sunanu nasa, wannan kuma ban jin da malamin da zai iya yi. A iya bin da ne malaman ba wanda ya iya yi, ballanta na yau mu samu wani yayi. Tarjihin nan da Tirmidhi yayi ka tsaya iya nan kadai, to za ka wahala ka dawo ka ce abin da na faɗa shine gaskiya. Ko Tirmidhi kawai yayi ne dan ya sakin taslame, dan ya kuɓutar da kansa. Ana za ka ce me hujjar ka ta tarjihin nan cewa duk wanda aka yi daidai ne shine karar jihar, ina dalili? To billahi azimi bai da shi, na rantse akan wannan. Saboda in dai abin da aka rubuta a takarda ne to babu wannan magana, sai dai in wahayi za a yi. In kuwa ni na tabbata ƙofar wahayi an rufe ta tun daga al-yawma akmaltu. Mas'alar ba kankanuwa bace, mun guje ta dan a zauna lafiya, amma an da ita dan haka a yi.
Jama'a, wannan na cikin nukudodin rigima tsakanin Bin Baz da Albani, amma kan mu shiga wannan, ba shine karatunmu ba. Tambihi ƙarara in jirwaye mai kamar wanka shine talmihi. Tasrihi a faɗa abu ƙarara, talmihi jirwaye mai kamar wanka, an fahimci abin daga madmunin maganar ba daga zahirinta ba. To shi ma wannan ana izinarsa a matsayin ilimi. Talmihin nassi sadda babu tasrihi nassi ne, sai dai ba a aiki da talmihi yayin samun nassi sarihi. Da fata an gane. Da haka ya jama'a, wannan shine maganar waɗanda addini ya dama. Idan aka duba su ko za a ga sun ce a'a, ba komai ba ne, duk in dai Ibn Taymiyyah ne kuskure, komai girmansa to ƙarami ne, ba ma kuskure ba ne. A an ka tuhfazu zallatun kama zakaru yara kaifa yukazzibu sahih al ahadis. Ka duba zaka ga abin takaici, Ibn Taymiyyah na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihai da jara'a gabansa gadi, kuma ya raini mabiyansa kan wannan jara'ar, ta yadda annabi zai ce yad'um ila aljanna, yad'um ila aljanna wa yad'una ila an-nar, su ce a'a, yad'unahu ila al-ijtihad ne, yad'um ila al-ijtihad ne da jara'a. Yace du'atun ala abwabi jahannama, ya ba su wannan mutlaqan, su ko da jara'a su ce hum min awliya illahi radina al-mardina anhum radiyallahu anhum, manyanmu ne, shugabanninmu ne. Shi gwana cewa du'atun ne ala abwabi jahannam, man ajabahum qazafuhu fiha. A tsayin hadisi da jara'a su ƙaryata, ya rene su kan haka. Wa bil juz'i sani, idan mutum ya duba muqaddima juz'i na biyu zai ga amsalun tahuddu min aljibalu hadda, misalai waɗanda duwar watsu ke girgiza, manyan duwar watsu suke girgiza, iyaka girgiza. Min inkarihi lissawabiti wa ihtijajihi bil abatil wal mawdu'at, zai ga yadda Ibnu Taymiyyah yake inkarin tabbatattun hadisai na manzon Allah, a gefensu kuma ya kawo ƙarairayi ya kafa hujja da su ya rushe hadisan manzon Allah, abatil da mawdu'at a muƙabilin as-sawabit, fi sabilil intisar li ahwa'i, saboda kawai ya biya buƙatar sarransa. Wa sawfa yati zikru ba'd zalika fi hadha al-kitab fi mahalli insha Allah. Annan littafin ma za a samu wannan mawdu'in, har ma ya fi na muqaddima yawa. Na muqaddima 60 ne da dan wani abu, a 30 ne da dan wani abu, nan ko 60 ne da wani abu. Ma'ana na nan ya ninka nai me na muqaddima, duk da na muqaddimar su sun fi faɗin bayani, nan da tsakura ne saboda gudun yawan littafin ban faɗaɗa bayani ba. Fahimuna lam yarau ala shaykh al-islam basan an yi haddisan nasa bi asabin barida min hifzihi. Da haka 'yan salafiya ja jama'a ba su ga wani laifi ba dan Ibn Taymiyya ya gaya wa mutane hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa kuskure da gangan, ya bushi iska bi asabin barida, mana da daɗin rai ba da wani jin ɗar ba, saboda sunansa Shekul Islam. A lazumta wa kowa zai faɗa hadisi ya taka tsantsa ma banda Ibnu Taymiyya. Shi duk kwama calar da ya ce masu kwafa ne, a ce masu ɗabi ne, a ce magauta ne, iyakar an wanke shi. Ma'atirafin bi anna lifza, tare da kansu sun ce ita hadda kama yuqalu khawanun, tana da yawan ha'inci. To banda tasa shi. Wa bi imkani an yadkhula alayya hadithun fi hadis, da kansu sun ce zai iya yiwa hadisi ya shiga cikin hadisi gare shi ba tare da ya sani ba. Ashe sun rushe uzurin da suke masa ko kirarin da suke masa na ƙarya. Alhufazatul auhadul jami'ul wahidul faridul allamatul muhaqqiqul mudaqqiqul darrakatul fahamatul zuwa ƙarshe.
Tun daga da kansu suna cewa a haddata sama ha'inci ya ce. To duk ina wancan sifofin kuma kenan? Ashe mutum ne kamar kowa. Shine kuma abin da muke ta ƙoƙarin su gane, mu yadda da haka. Daga radda wannan kadasar da suka ba wa waɗancan shehunan musuluncin da suke faɗa aka rage ta, so samu ma aje ta gefe. Ibn Taymiyyah malami ne na wasu da ya karatu a gaban wasu, akwai waɗanda kuma suka yarda shi ne shehinsu suke bin sa, yana da daidansa kamar da yake da kusakurai. To da za su yi masa wannan kallon da ba a zo ana fitinar da ake ba. Kana da ‘yancin ka ɗaura ra'ayin Ibn Taymiyyah, kana da ‘yancin ka saba Ibn Taymiyyah. Muhimmi me hujjarka? Sai ka ce a'a, duk wanda ya saba Ibn Taymiyyah dan bid'a ne. Duk hadisin da Ibn Taymiyyah bai sani ba ba hadisi ba ne. Duk kuskuren Ibn Taymiyyah na masu kwafa ne. Duk abin da Ibn Taymiyyah daidai ne. Wannan ta kawo rigima a duniyar musulunci, ita ta haifar da wannan salafiyancin. Allah kai mana magani. Fali ma za izan haza takabbur, ma dama hadisi na shigar masa cikin hadisi, to dan me kenan ke wa riwaya girman kai, ba zai je duba littattafai ya taƙiƙi ba? Limaza la yatawada'u shaykhul islam wa yukhdi nafsahu li muraja'ati al-kutub lirriwayati minha? Dan me yasa ba zai yi tawalu'u ba, ya kankan da kansa ga littattafai, yayi muraja'ar riwayoyi kafin ya zantar? Ca nake da an fi zama lafiya. Mallazi yadurruhu in huwa rawal ahadisa min al-kutub, me aibin ya duba littafi ya zo ya zantar? Kai ya ma ɗauko littafin ya aji a gabansa, ya karanto isnadi, ya karanta matani, ya yi fatawa. A in yi haka wannan kangamar da kanzagawar da aka yi masa za ta rushe. To a garin shi ne al'auhadu alhufazatu zuwa ƙarshe ya gaya ta wannan katobara ya je tashi gaban Allah da ita a lahira a masa hisabinta. Kuma wannan shine ƙarshen duk mai ganin shi ba kuskure, duk mai son sai an ce shi kansa rikoda ce, a zai masa kirarin ƙarya. Abinda ka sani ka sani, wanda baka sani ba nemi sani, wanda ka manta yi bita. Malam na ce mana idza ma ra'aita al-mar'a yud'a bi alimin wa ukhti ala adri usibat maqatilu. Duk mutumin da ake cewa malam yake jin nauyin ya ce ban sani ba, ya ce a harba yake, wannan gawa ce da rai kawai. Imamu Malik yana cewa la adri nisful ilmi, ka ce ban sani ba ma ka faɗi rabin ilimi. Wata rana Shehu Juwa ya wuce wani malami a cikin almajiransa, an masa tambaya ba amsa, yana ta gumi. Sai zagayo ta bayan raɗa masa ya ce na san amsa. Sai ce da Allah taimaka ka gaya mun, saboda ya shiga damuwa, gaya mun ni amsa. Sai ce ka ce baka sani ba, kana ta wannan gumi, ce baka sani ba, a wuce gumma. Shikenan. Ya jama'a, umar lazi yufidu hadha sana'ul batil bi annahu shadidul hifzi. Me wannan kirarin zai wa mutum amfani da an ce maka mai tsananin hadda, sari'ul intiza'i, mai saurin cafko nassi, mutajallun ani zallati, buwayayye gabaran kai kuskure, zuwa ƙarshen kirarin da suke masa. Wawal waqi'u yukazzibu tilkal maza'ima, ga waqi'i a aikace yana ƙaryata da'awar cewa riyariya ne, kuce-kuce ne. Wa yuzhiru kaunaha mujarrad iktirarin bi ijra'atin nafsil ammarati bisu'i wal fahsha. Waƙi yana bayyana cewa wannan duka kirari ruɗe-ruɗe ne da zige-zige na annabsul ammara da kuma ‘yan kiɗanki na jiyo, ina sarki ya kwan, wanda suke an giza mutum su kai shi su bar Allah ka tsare mu. Wa aqwal kazibina ko aqwalil kazibina, da maganganun makaryata, wa tasawulatun shaytan ko tasawulatin shaytaniyya, Da riye-riye na shaidan ya zo kawai ta ziga kai hau da kai, kai baka kuskure. Allah ka kare mu. Wa man arada mazida tahqiqin alama taqaddama, wanda yake son ƙarin bayani da zai tabbata mai abin da na faɗan nan, falyuraji ma azbatahu Suyudi, to ya duba abin da Suyudi ya tabbatar a littafin sa Tadribur Rawi, ya duba shafi na 381 ƙasa, alfar'ur rabi'u, babin sifar riwayar hadisi har zuwa ƙarshen wannan babi. Fa fihi raddun ala hadha al-hura'i wal hazayan allazi yarahu salafiyatu uzran mubiyan li shaykhihim al-mughamir irtikaba hadhihi al-jara'im allati hiya akhtaru tadidan li salamati hadha ad-din wa adha min ayi karisa. Zai ga raddi a wannan babi da yake juyar da wasu a surun bahana da 'yan salafiya suke da shaci faɗi, wanda a ganin su uzuri suke yi wa shaihinsu al-mugamir. Mugamara, me mugamara a Hausa? Shi kuke ce kasada, ta ce mugamara, kasada. Yana kasada wajen haikewa waɗannan manyan laifuka na zantar da hadisi da zato da wahami, wanda wannan kasada haɗarinta ya fi kowace irin kwalara a addini muni. An fahimci wannan? Masu sassara mutane, masu sayayyanka budurin ta tsawo ardun tabla'u, wanda ya mutu sai a haifi wani, wanda ya miki ya warke kamar ba a yi ba. Amma da ka zo ka juya hadisi guda ɗaya sai ya rikita duniya. Ba ma kana ran bauta sai bayan ba kai ka daɗa kima, a ce ai wane ne ya ruwato, kai ɗin banza kamar wane ce yadda ake yau. Kun sun duba sun gani abin nan da wannan karan kaɗan miyar yake faɗa gaskiya ne. To amma matsalar shi ɗan yau ne, shi ko wancan bayan kasancewarsa shehinsu, maɓuɓɓugar arzikinsu na man fetur na bocar da ake sawa sai ka yarda da shi. To uwa uba kuma gashi ya daɗe da wucewa, ya daɗe da wucewa, kai ka zo ya kai masa gyara. To aka ce maka addini na an daɗe anai ne? A addini na hujja ne, kuma addini na mai hujja ne, kuma addini ba ruwansa da kala, ba ruwansa da yare, ba ruwansa da zamani. Na'am, ta yi baki ne ni shi fari, wannan ne addini? Ta yi wani babba ni shi balarabe, wannan ne addini? Ta yi shi na da ne ni na zamani, wannan ne addini? Me addini? Inna dalilal muttaqima huwa allazi billahi wal asari sa'al makhbaru man mublighun qaumi wa ikhwata mazhabi anna tasallut لا كلا ولا أخبار من نرضى بهم نص على الباقين حتى تؤثروا. أن التسلط لا قال الإله أو الرسول محمد سيما إذا اعتضد فذلك أجدر. مذهبي أن التسلط لا تزمي وإذا سألت عن الدليل تساجلت أصواتهم بالفخر نحن الأكثر. مذهبي أن التسلط لا تزمي. أما الذي يرمي بسام خاليا عما هما قال فسام أبتروا. وإذا سألت عن الدليل تساجلت أصواتهم بالفار نحن الأكثر. أن التسلط لا نحن الأفاضل نحن أكرم زمرة نحن الكبار وأنت منا أصغر. لا لا والشمس نحن ونحن آخر سلة نزول وأثركم يا معشر.
أن تزل لا نال الأولى ما ثم شيء مثلنا بقنا الأوالم ما وانا المعشر. وإذ ونوى أن تتسلل لا نانو والتين نانو ونانو آخر نانو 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 إلى to zuwa ƙarshe. Inna dalil mustaqima huwa alladhi fil ayi wal athari sahha al makhbaru wa ata bi isnadin sahihin qad wal asbatu marfu'an wa barra al mukhbiru wa barra al mukhbiru. Sahha al makhbaru sannan wa barra al mukhbiru, sai biyu sun haɗu, sannan hujja ta samu, sannan abu ya zama addini. Amma duk wani naɗi, duk wani gammo, duk wani ƙabila, duk wani yare, duk wata kala, duk wani ƙasa, duk wani zamani, ba ruwan addini da waɗannan. Allah bai ta'allaka addini da waɗannan ba. Qul hatu burhanakum, wannan shine addini. Amin. Allah ya datar da mu. ومن أراد مزيد تحقيق على ما تقدم والمؤسف المبكي أن هؤلاء المغامر لا يكادون يفقهون قولا. Abin bakin cikin abin kuka shine kasancewar waɗannan masu kasada ba su iya fahimtar magana, ba sa iya fahimta. Eh, da Allah jama'a, me abin ayaka a wannan maganganun da nake? Me wannan maganganun, me abin a kashe? Rayuwarsa rayuwar addini ce. Me maganganu irin waɗannan addini yake kishi, ba kansa ba, ba ƙabilarsa ba, ba al'ummarsa ba, ba ɓangarensa ba, ba ƙungiyarsa ba, jama'arsa ba, ba iyayensa ba, addininsa yake kishi. In ka kashe shi addini ka kashe, a kashe shi, ku ɗaure shi, ku hana shi magana, ku yi addini za ku yi wa. Wannan maganganun da nake yi su addini yake so, da su yake rayuwa, rashin su yake kawo kauci da yake kashe addini. Addini ya zama ra'ayi, ya zama ɓangaranci, ya zama san rai, ya zama isa, ya zama ƙasaita, ya zama wani. Wannan ba addinin gaskiya ba ne. A koma addinin hujja. Qul hatu burhanakum. Wannan jahiliyatul ula ce wadda ta wuce. Addini ya zama waye kai, wace ƙungiya kake bi, daga wani ɓangare ka fito, ɗan waye kai, wani makami ne da kai. To Allah duk bai san wannan ba. Shine nasihohin da jiya ne wasu manyan ba za su gane su ba, ba dole su gane ba. Kuma Shehu Usmanu bai zama mujaddidi ba sai albarkar irin wannan maganganun. Kuma yaƙin da ya akan wannan manufar shi yasa ake ce mai mujaddid. Ba da haka ba da shirme ne shi. Kuma duk manya su san wannan. Wannan shine addini. Ba ruwan addini da nau'in kujera ko nau'in rawani ko rawanin tutun makami ko ɗa'ifa ko ƙungiya ko ɓangare ko zamani ko kala ko yare ko abin hannu ko kwalin takarda ko ofis ko mabiya. A'a, wallahi in mutum ɗaya ya tsaya da hujja ya fi duk duniya a gun Allah. Mu ba abokan rigima kowa ba ne, amma wanda ya fahimce mu, wanda yake son gaskiya, ba zai taɓa rigima da wannan tafiyar tamu ba, don ga irin ra'ayinmu ta a dawo kan nassi. Allah ne mai addinin nan, ga wanda ya turo guda ɗaya wakilinsa. Kar mu zo mu rarraba wasu ofisoshi, mu nannaɗa wasu zatuka. Ma nazzalallahu biha min sultan. Inda hujja a yi, in ba hujja a aji. Kuma wani abu mafi sha'awa shine mu ba mu ce dole kowa ya haka ba, amma mu a haka muke. Kuma duk wanda zai to ga kiran da muke, sai a ban mu mu tafi haka. Yanzu na abin sha'awa, ina nan ɗan sai ga jakadun wani ɗan uwa wanda a kwanakin baya muka girkin daga akan abin da ya faru daga ɓangaren waɗannan ‘yan uwa. Ina nufin magana ta magana fitinan nan ta zangon langon afawa. To ɗazu a cikin waɗanda aka yi abin da su, aka kama ɗaya, aka kama su aka rufe.
Ɗaya a cikinsu ɗazu ya turo min da jakadu da saƙo guda biyu. Na ɗaya da rantsuwa suka gayan cewa babu hannunsa a wannan abu bai ba, amma dai na gun akai, kuma har a ransa bai goyi baya ba. Wanda ya ɗin dai malaminsa ne, kuma an kama shi an kai shi kotu, amma yana rantse min da Allah babu wannan abu a ransa, ba da wannan tunani ko bai ji daɗin abin da aka yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya yadda laifi ya same shi babba da aka yi wannan kwakyara yana gu, yinta yana gun ma ya yadda masifa ta ritsa da shi. Haka jakadun suka ce. Ya tuba ga Allah kan yin wannan abu da aka yi, yana gun, yana cikin nadama. Duk abin da aka yi mai na ɗaurewa, na rushe gida, na me, ya ce wallahi bai ga laifi ba. Ya ce wanda aka ga annabi wannan magana yana gun ya ce ai mai wannan duk. Wannan akwai alamar tuba na gaskiya ce. Ya ce a duniyan nan wa yake ganin a fara isarwa da wannan saƙo, ni ya tuna. Ya ce su zo su iyar mu, saboda ya ce mutane ba za su taɓa yadda da gaske nake ba, na kuma rasa yadda zan ganar da su da gaske nake. To daɗin da na ji da suka fuskanci ina da adalcin da har zafi na ba kuma wanda ya zafi kansu iri na, amma ya kai tsaye turo min da jakadunsa, ya yadda ina da adalcin da zan fahimci shi. Na ce musu to yanzu ma ba ni ne zan magana ba, Allah ne. Wancan zafin na yi shi ne da umarnin Allah, kuma yanzu wannan saƙo naku ku gaya masa na karɓi wannan saƙon, kuma ni a guna in ba wani laifin aka kuma yana gun ba, wancan da ya wuce. Ko a hanya muka haɗu da shi kuma zan gaisa da shi, gaisa ɗan uwana musulmi. Saboda me? Na tabbata an kai shi kotu, kuma an tabbata waɗannan da aka yi a gun nan nasu laifin su ne, suna gun su suka raka shi, amma ba a samu hujja da ta nuna su suka yi ba ko sun yi ba ko suna yi. To Allah ko ya ce innal ladzina tabu ko illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Da ya faɗi waɗanda za a kashe, ya ce banda wanda kafin hujja ta tabbata kansu suka kubce. Kun ji hujja ta ɗaya wadda take tabbata ko take lazumta a yadda da tubansa, babu hujja da ta nuna shi. Abu na biyu da yake nuna a karɓi tubansa, lafazin da ya na yaddar yin maganar yana gun ma babban zunubi ne da yake nadamar ta faru yana gun, kuma yana shirye da duk abin da aka yi masa a bayan nan bai ga laifi ba, ya cancanci ai mai da har aka yi abin yana gun. Wasu muke a tafi wuta ko aljanna muke so, sai mutum ya nadama. Ya kamata Allah ya karɓa mu ce mun ƙi. Allah ma bai ce in kai nadama da gaske ka tuba da gaske zai karɓa ba, ko bai faɗa ba? To sai mu ce mun ƙi. To nan ma kuma ya zama ba dan Allah muke ba, sarrai muke wa. Na ce wallahi ni rigima ta da shi ta ƙare. Ban ƙi shi ba dan yana ɓangare kaza ko yana amsa suna kaza ko an na ƙi shi dan laifin. Yanzu kuma gashi ya zo tabbatar min da rantsuwa bai da hannu a laifin nan, ban kuma san gaibu ba balle in Musa. An umarce ni da zahiri, da haka na yadda da zahiri. In an je gaban Allah ma zan ce Allah iya abin da na sani na aiki da shi. Ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Kuma ga kalma ta biyu ta nadama, ita ce mafi muhimmancin sharadi. Annadamu ala ma fat wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya lahu min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'ati an kana mutalabbisan biha. Shikenan an samu duk waɗannan suka zo suke ga na ce to wallahi ni dai har suka ji daɗin suka ce to da Allah ma haɗa ka da shi ka ji ya ji wannan abun ka. Na ce ku haɗa ni da shi. Suka kira shi, na ce an min duk bayanai, in dai wannan abu da ka faɗa da gaske kake, to ni a guna rigima da kai ta ƙare, ka zama musulmi ɗan uwanmu, ka dawo cikin tutar ma'aiki kai wa annabi hidima. Ni ce zai to kamar izinin ziyarce ka, nace duk sanda kake so ka ziyarce ni, dan uwanka ne ni musulmi, kai dan uwana ne musulmi.
Wannan yana tare da wancan wanda aka yi Abdul Inyas. Amma adalci muke so a komai, ba mu da rigima da wata ɓangare ko wasu jama'a ko wata tawaga, balle da wata ɗariƙa. Muna rigima da kuskure ne mu, ko ba ƙadira ko ba Tijjani ko ɗan izala ko ɗan shi'a ko ma waye. Idan ya zamana ya keta haddi za mu keta shi, in ya dawo layi fa ikhwanukum fid din, ya zama ɗan uwanmu. Daga wannan ɗan uwa da ya waro kansa yayi mana wannan bayani, ya bayyana wannan nadama, yayi wannan tuba, to fa mu a gunmu yanzu wannan magana ta wuce, an buɗe wani shafi kuma. Fatan mu sauran masu irin wannan kusakurai su koyi da shi, su yi kansu faɗa, su tuba, su dawo cikin firkar manzon Allah, su kyautata masa ladabi da biyayya, domin Allah ya ce la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir litu'azziru wa tuwqiru wa tusabbihu bukratan wa asila. To wannan kuma abin da nake faɗa, ƙofa buɗe take, ko ɗan izala ya dawo layi muna munna, ya kame bakinsa ga iyayen ma'aiki da ma'aikin kansa da waliyan Allah da sharifai. To ai sahabban ma ba su bari ba, suka daina taɓa sahabbai. Domin ƴan izala suna taɓa mutuncin sahabbai ba da wasa ba, na rantse muku da Allah. Faɗa suke kawo magana sahabbai sahabbai a siyasance ne. Babban dalili da yake nuna cewa ƴan izala ba san girman sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam shine da suke kaddara littafin nan mai suna Minhajus Sunna. Duk wanda ya san girman sahabbai ba zai kaunaci wannan littafi ba. Littafin da yake cewa da Nana Fatima makwaɗaiciya, littafin da yake cewa da Nana Khadija jahila, littafin da yake cewa da Sayyidi Ali bai da garantin imani, littafin da yake cewa da Nana Ummu Ayman al-Habashiya maƙaryaciya, littafin da yake cewa da icen da jinin al-Imam al-Husaini ya zuba a cikin halal ne a yi makamashi a kunna wuta a yi tuwo. Kana ganin girman sahabbai ba za ka so wannan littafi ba. Littafin da yake halatta kashe su Hujur ɗan Adil Kindi yake cewa ijtihadi ne manyan sahabbai. Littafin da yake halatta gididdiba da aka wasu Ammaru, yake kare ɗan ta'adda da suka yi wannan. ‘Yan izala ba sa ganin girman sahabbai. To idan ɗan izala ya tuba daga ƙiyayyar sahabbai zuwa ganin girman sahabbai, daga halatta jinin sahabbai zuwa tsare alfarmar sahabbai, daga ƙiyan ‘ya'yan manzala zuwa ƙaunarsu, ya je ta izalarsa ɗan uwanmu ne. Ya girmama baban annabi, ya girmama mahaifiyar annabi, ya girmama Abu Ɗalib, masoyin annabi, babban annabi na ƙwarai. In ma ba zai so shi ban ma ba zai girmama shi bai kame baki gabarar rashin ladabi ga wannan babban sahabi, sahabin da musuluncinsa ya girmi aiken da shekara 21 kafin a aiko manzon Allah da shekara 21 ya yi imani da shi. Don sadda aka yi tafiyar rilatu shita'i shekara annabi 19. Wannan zangon ƙarshe kenan. Akwai tafiyar da ya da shi yana da shekara 10. Duk kuma a ciki abin da yake faruwa a ƙarshe shine na dawo da cewa wannan annabin Allah ne. Kuma shi dinga zantarwa da duniya yadda suka yi da Kiristawan Najarana na Sham, da bayanin da suka yi masa na Attaura da abin da ya zo a Injila game da manzon Allah. Ya haƙura ma da cinikin da ya tafi da shi, bai sai da ko allura bai dawo da ita Makka, saboda an ce in ya ƙarasa Sham za a kashe wannan jakadan na Allah. Ya ga da a kashe jakadan Allah gwanda ya kashe kasuwancin sai dawo. Muku ba mu ga imanin da ya kai wannan ba. Da maƙiyin Allah ne ko maƙiyin tauhidi ne ko mai gaba da annabta ne, sai ya kashe shi shi da kansa cikin sauƙi, tunda yana da yaƙinin ga mai rusa goma ka a hannunsa a sauƙi. In ma shi ba zai iya ba sai ya ƙarasa da shi, wasu su kashe shi ya huta.
Sai ya ga gwamnati dawo da shi ya alkinta shi ya ci gaba da rainansa har ya girma ya zama annabi ya rushe gumaka. In wannan bai zama imani ba, duk imanin duniya ƙarya ne gaba ɗaya. Wallahi azim. In wanda yayi wannan ba mumini ba ne, duk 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 duniya ba mumini. In wanda yawa musulunci, yayi wa annabi wannan irin ƙauna, yayi wa musulunci irin wannan ƙauna da irin gatan da irin wannan, ya zama kafiri, duk duniya kafirai ne. Me kake so ya yi ma bayan waɗannan? Ya san wannan ɗanasa annabin Allah ne da zai hana shirka ya rushe gumaka, ya zo da tauhidi tun yana shekara 19. Kuma aka tabbata masa idan baya son rayuwar ɗan nan ya ƙarasa Sham za a kashe shi. Kun ga talla tsakanin shirka da tauhidi. In kana son tauhidi to alkinta shi, wannan shi ne kuɗubin tauhidi. In shirka kake sha'awa, ƙarasa da shi Sham, a kashe shi a ci gaba da shirka. Me yayi a ciki? Da rawar jiki da kafa-kafa ya daɗa sa ido da tsaro kansa, amma saboda maƙiya Allah ne suka ce wai kafiri ne. Mu muna ganin shi ya zuba, shi ya yi kwanci a kan ƙwan musulunci Abu Ɗalib. Ya lulluɓe shi da ɗumin jikinsa har ƙakonsa ya ƙwari ya fito. A hankali ya zama gwado-gwadon zakara, sannan da ya cara muka ji mu ba mu san shi ba sai da ya zama zakara. Shi ko ya san wannan ƙwan tun yana ruwa, ruwan ƙwai, cewa in an ƙyanƙyashe annabi ne, mai rushe shirka ya tabbatar da tauhidi, mai kau da kafirci ya inganta musulunci. Wallahi da kafiri ne shi, da annabi bai kawo har ma inda za a yi aiken ba, kashe shi zai, kowa bai sani ba. Waɗanda ba su yadda da aiken ba, su Abu Sufyan, su Muawiya, an ga abin da suke ta yi. Su tura ce a masa saran mutum ɗaya, su tura ce a laɓe kan hanya, wa mar'atu wa malatul haɗar, wanda ce a masa wancan, wanda ba shi guba, me ba su yi masa ba? Su jefa, su ce a jefa masa marga-margan dutse daga sama ya gwangwatse masa kai, su ce a zuba masa kaya, a kunna masa wuta hanya, su ce a masa saran namiji ɗaya, duk ba a yi ba. Wannan shi yake nuna su kafirai ne. Amma ya zama mai alkinta shi, mai lallaba rayuwarsa yadda zai ida saƙon Allah, shi ma kafiri ne. To ya za a, ya, shi ya ake son aiwa Allah ne a zama musulmi? Ya za a yi wa Allah mutum ya zama musulmi? Matsiyata sai suka ce wai ai yayi ne wai dan kishin hamiya, wai dan kawai dan kaninsa ne. Ku ji mutanen banza. Shi kuma Abu Lahab ya suke? Na ce shi Abu Lahab ya suke? Ba dan kaninsa ba ne? Shi me yasa bai hamiya ba? In hamiya ce ta sa Abu Talib. Kak ku manta ko jiya na faɗa muku abin da kuka sani kuna Islamiyya. Shi fa Abu Talib ɗin nan fa ya ma fi son annabi kan Ali, ya fi son sa kan Aqilu, ya fi son sa kan Ja'far, ya fi son sa kan Ummu Hani, ya fi son sa kan duk ƴaƴan. Kaga mutumin banza kuma kana cewa saboda ɗan ƙaninsa ne fi son sa? Ya fi son sa kan ƴaƴan cikinsa? To billahi la ilaha illa salafiya su ji tsoron gamuwarsu da Allah, wuta kai tsaye babu wani tantama, sai in an tuba fa. A girmama wa annabi sahabbansa daraja ta ɗaya su ne su sai na Abu Talib. Duk wani sahabi ba yake da Abu Talib, Abu Talib gaba yake da duk wani sahabi, Abu Talib gaba yake da shi. In dai da gaske kana son sahabbai, faro ta kansu sai na Abu Talib. Kana zagin Abu Talib, ai ka zage sahabbai duka duka, saboda duk sahabbai risinawa suke a gaban annabi, shi ko risina yake gaban Abu Talib. Ko kun san wannan? Shi aka yana mai biyayyar da ɗaki wa uba, to ba risina masa yake ba kenan? Yana maƙin Allah zai risina mai? Jibintar maƙiyin Allah ƙin Allah ne. Kai kenan shi ma annabin ya haɗi a nan. Bai taɓa ƙin Abu Talib ba, ƙaunarsa yake, har bayan yana kushewa yana tuna shi, mu'jiza ta faru ta yankan shakku, bai tuna kowa sai Abu Talib.
Ko ma littafin hadisi yaro kai karatu ka gani hadisin istisqa'i sadda Allah ya nuna masa bai da irinsa. Atin ako malan nasa biyun ya iddu wala ba'irun ya giddu. Ya hau minbari ya ce Allah ka sabar da mu, bai sauko ba sai da hadari ya kami aka yi ta ruwa. Wa ya tuna? Ya ce lillahi darru Abi Ɗalibin man yunshiduna qawlahu. Anan muka daɗa gane yana son a rera masa kirari, abin da ya shafi kirari gare shi da mahaliccinsa. Sai Sayyidina Aliyu ya tashi ya ce ka annaka taqsidu wa abyad galgama mu bi wajihi simalul yatama ismatul lil aramil. Sai ma yake gyada kai. Tadubu bil wallaku min ali hashimin wa hum indahu fi ni'matin wa fawadili. Annabi ya gyada kai. Yace ka zautu wa baitin lahi, amma a sallacin annabi ake wannan. Yana kan mimbari Allah ya gwada ƙasaita kansa ta mu'jiza. Kazabtum wa baitin lahi nafsi Muhammadan walamma nuda'in haulahu wa nunadil. Ya gyada kai, ya gyada dama, gyada hagu, shi ko na ƙara mai. Wa nuslima wata nuzarra'u lahu wa nuzala an abna ina wala la'il. Ya gyada kai. Laqad alimu anna ibnana la mukazzabun ladaina wala yu'za liqawlil aba. Laqad alimu anna ibnana la mukazzabun ladaina wala yu'za liqawlil aba. Iyakar imani ya kammala. Yana gyada kai, yana hihi a wata riwaya. Sai di Ali na daɗawa, yana hihi, yana daɗawa, sai da ya ja sama da 100 a take a gun. To a girmama Sayyidina Abu Talib, shugaban sahabbai gaba ɗaya. Shine Sayyidina Abu Talib, shugaban dukkan sahabbai. To in suka tuba daga zagin irin wannan manyan sahabbai da zantar da hadisan ƙarya na ce musu kafirai da cin zarafinsu, wanda ga kusanci da manzon Allah kuma na uwa uba, to za mu daina rigima da su, za mu miƙa musu hannun sulhu mu haɗe da su. Kamar da yanzu gashi wannan bawan Allah tare da irin girman abin nan da ya faru a ɓangaren sa ɗazu da ya turo da jakadai da bayanai na musalama, na kalle su kallon da Allah ya ce ai musu. Dan mu ba mu muke cewa ga yadda za a yi ba, Allah ne. Dagar Allah ne ce ga yadda za a yi. Duk abin da muka yadda Allah ya ce ai kenan. Yanzu kuma da suka karyo, to shi ma akwai yadda Allah ya ce. In kuma ba mu yi ba, to kenan ba dan Allah muke ba. Daga ya jama'a, wannan bawan Allah duk da ban san shi ba, ban gan shi ba, ya ce zai zo, kuma ni ma na goyon bayansa ya zo don ku gan shi, ku san shi, ku sani cewa yanzu ya barranta daga wannan dauɗa. Kuma muna kyakkyawan fata Allah zai afauta masa, da haka mu ma mu afauta. Kuma ba ma fata Allah ya jarrabe mu ko jarrabe shi ko wasu daga musulmi da maimaito irin wannan masifa. Yadda ya zo ce ya yi nadama, to mu ma kuma mun karɓi tuban, muna fata Allah ya zama ya karɓa. Kuma tsakaninmu da shi, da inda aka haɗu da shi a gaisa da shi a matsayin ɗan uwa musulmi, rigima ta wuce mu da shi. Ina fata a ji wannan da kyau. To kuma mu shine tsarin da za mu tafi kai har mu gamu da Allah. Wannan shine zama lafiya. Amin. Wa hadha al-jumud la insani huwa alladhi athara fi afkarihi mustaqimati silban. Irin wannan tunani na cewa Ibnu Taymiyya komai daidai ne shine ya haifar musu da wato ya juya kwakwalwarsu. Faja'alu yanzuruna ila hadhihi nasa'ihi ala anna sabbun, sai suke kallon din nasihar da za a yi wa Ibnu Taymiyya ko za a yi musu ce zagi ne, bal wa takfirun li shaykhihim, su ce ma an kafirta musu shehi. Wa min ajali sa'ar wa tashfi yardunaha alayya bi shata'i musibab, musu nasiha kuma su juya min da zagi. Kama ra'aytum fi niyati ma khatamu bi khiyanatahum as-sabiqa, kamar da gani a ƙarshen abin da suka rufe a'incin su na ƙarshe da shi wanda ya gabata cikin faɗin su. Wa amma madda zalikal jahulu ala shaykh al-islam fa huwa min jahlihi al-mudabbaq. To kun ga an koma na abu. Wa fi naqdihi, a raddin wannan nake cewa laysa hadha ma wa'adtum bihi, ba wannan ne alƙawarin da kuka yi ba. A ma'ajil shafi na 89 hina talabtum min alqari an yuraja, domin a nan cewa suka yi mai karatu ya duba asanul aqawil.
Wa inna ma bashartumu bil wuqu'i ala tafsili kama a kullu tafsil. Alƙawarin da suka yi, suka ce mi qad fassalna hunaka kullu tafsil, mun yi bayani iyakar bayani, mun rabe iyakar rabewa. Ya kamata mu game rabewa, ina take rabewar? Kawai zagi muka gani, zagi ya zama tafsili, a sunansa as-sabbu ko ash-shatmu. Amma tafsili shine ka kawo magana ta ilimi, ka sharhance ta sharhi na ilimi. Wa ziyadati bayanin bi tariqatin ilmiya muqni'a kama dalla zalika ala unwani kitabikum. Kuma wannan ya zama ta fuskar a hanyar ilimi mai gamsarwa yadda adireshin littafin nasu ya nuna, shine ahsanul aqawil, mana mafi kyan zantuttuka. Zagi ya zama mafi kyan zance? To kamata mu dinga samun hujja ta ilimi, ta hankali, ta mutunci, shine ahsanu. Wa min al ya isa abin kunya an takuna hadhihi shata'imu indakum hiya al muradu bil aqawil hasanati bal husna. Ya zama wannan zage-zage da suke, aljahulu, almuftari, alkazzabu, almudabbaqu, alkaza, ya zama shine a sallah qawili, wannan ya ishi mutum aibi. Wa qasaman bizati aliyya, ina rantsuwa da Maimunatu, law anna ghayra Ibn Taymiyya, da wani Ibn Taymiyya, min al ulama al mukhalifin lahu, daga malaman da suka saba wa Ibn Taymiyya, irtakaba ushran ishari hadhihi al makhazi, zai aikata 1 bisa 10 wannan abubuwan kunya. Wattala ubatu bin nususi, da wasa da nassoshi, lam yatawana darfata ainin an tandidi wal ishari bihi, ba su yin ƙasa a gwiwa kiftawar ido gaburan kan zagashi, shine ishar, yaɗawa, a yaɗa sunan abu. Wa hashri fi zumratil khawanati safalatil mubtadi'in al kazzabin, su sa shi cikin lissafin maƙaryata, maha'inta, ‘yan bid'a waɗanda suke batattu za su sa shi, inda ba Ibn Taymiyya ba ne. Wata law kana ahadul a'immati sitta, koda ya zama ɗayan limamai shida, ina nufin ashabul kutubi as-sitta, bal law kana ahadul a'immati arba'a, kai koda ma zama cikin huɗu ba cikin shida ba, bal law kana fawqahum, kai koda ya zama sama da su. Wai lakum darbu masalin sarihin ala zalika min bainal asharat, ga dan misali zan saba dan cim daga kunzum, balil mi'ati bil fasl ati bismi, a fasalin da zai zo insha Allah sati na gaba mai suna mawqifus salafiyya min a'immatil muslimin, matsayin yan salafiya game da malaman musulmi, ya suke kallon malaman musulmi da ba nasu ba. To shine karatunmu sati mai zuwa insha Allahu ta'ala. Amin ya rabbi. Na. Ƙwarai su ne ma farko zawiyoyinmu ta cikin gari, muƙaddamanmu na cikin gari, wa'izanmu na cikin gari, a dai wannan tsarin da muka faɗa, wakili uku uku da ainihin lamba uku uku da ainihin cikakken bayani in akwai na neman ra'ayi ko ƙaruwar shawara ko wani rahoto da ake ganin ya kamata a hedikwata ta san shi, duk a zo da shi har na cikin gari da kewaye. Jama'a, kafin mu yi addu'a, akwai fili na masallaci a unguwar Maidile wanda wasu ‘yan uwa suka ba ni shi don in gina masallacin in raya shi. To, ‘yan shekarun da yawa a wannan ‘yan kwanukan ana bibiyar maganar masallacin namu, maganar masallacin ta faɗo. Sai na tura jakadu jiya, na ce aje a ce musu su kawo takardun wajen nan dan sadda duk za mu je a gina shi ya zama na da hujja a hannunmu. To kuma an ce mun sun zo, da haka ina suke? To gashi sun zo da takardar dan su danka mun, kuma in Allah da nan ba da daɗewa ba zan ɗauke ku mu je dan a sa harsashin gina shi. Kuma sha Allah, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa. Wannan jama'a ita ce takardar wannan fili na masallaci wanda jama'ar wannan unguwa yanzu ga suka kawo dan a je a gina shi, a raya shi da Riyadul Janna. Allah, Allah, Allahu akbar. Allah Allah ya Allah Allah Allahu akbar.
بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Alhamdulillah, karatun littafin Al'ababil zama na 49 kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi wa Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Kadiriya Riyadul Janna Amirul Waizina wa Zulura Zartaini, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'ar Rasul da ke wannan gida na Darul Kadiriya Riyadul Janna da ke unguwar Tukunta gidan maza a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 29 ga watan 10 shekara ta 2017. Na jarin Layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukan sa unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Furnitures. Wannan shago na sanar da ku cewar yana fansar da littafin Alababila kan farashin kuɗi ₦3,000 a wannan unguwa ta Tudun Yola Arewa da Ƙofar Kabuga. Mu haɗa zama na gaba.
Kadiri mu tabbas za mu ba zato ba.
Abdul Jabbar mai gidana, ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Ila ni dole na sa da kai, dan awadi ba ya kai. Tijani na duka a kai, ba zan ƙi na sa alkawari ba. Jama'ar ƙauye da cikin gari, ku zo ku ga wani shawari, ga mai faɗin sadari da bai ci amanar ɗalibai ba.
Abdul Jabbar mai gidana, ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Jama'a, ga babban malami mai maganin azalimi, mai sa ulama wasu gumi da bai ci amanar ilimi ba. Al'amarinka na rabu ne, komai lamarin Allahu ne. Kaka ta dini kai ba ka yi shiri da mahasada ba.
Abdul Jabbar mai gidana, ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Maƙiya komai za ku yi a halin kowane yanayi. Shahina baya kwaɗayi, a yau ba a fi shi mahaddata ba. Bai san aware masa ilimi ko saɓanin azumi, kafin kalbu ta yi gumi ka sha ilimin da ba kai zato ba.
Abdul Jabbar mai gidana, ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Da bai ka amirul wa'izi, shehina ka iya wa'azi, ka nuna mana ja'izi, kai ba za mu yi tawaye a kai ba. Da na tuna mai ka saka gaba, zuciyata ba ta fargaba. Da na tuno lamarin guba, rai ba za ya aminta da makirai ba.
Abdul Jabbar mai gidana, ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Dole mu ja ya zassana da mamaki sa ko'ina. Ya Allah ka bayyana, ba zan kina Allah wadai ba. Wallahi ka zama kariya Afirka da duk Najeriya, haɗa da dukkan duniya, kai ba ya tsarar haihuwa ba.
Abdul Jabbar mai gidana, ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Komai ka gaya mana za mu bi, domin baka ta'asibi, mai kyakkyawan lakabi, ba ka yi shiri da mujassimai ba. Kai dai ba ka raba jama'a, a je a ga ranar Juma'a, an tare kamar gun sana'a, baka yarda a rarraba zikirai ba.
Abdul Jabbar mai gidana, ba zan
Sayyidi ba su ganka kana yin tsumbure ba. Wasu sun ce ba mai rigima don ka riƙe 'ya'yan Fatima. Ga wasu sun ƙi Aliyu ba, ba a ce musu ba su da hankali ba.
Abdul Jabbar mai gidana ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Dole ne mu kira ka mujaddadi don ka hana sabon ahadi. A karanto surar ra'adi ba ta yi hani a yi zikiri ba. Ya baban na masa zakiya, gaskiya mai kau da ƙarya, da mu je za mu biyayya ba kai ya kama da matsoraci ba.
Abdul Jabbar mai gidana ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Labaikiya, labaikiya, labaikiya Maimunatu, wallahi na yi riko da ke, ki so ni kafin yin mutu. Ki yarda kar da na sha wuya, tare ni da sharin sa'atu, ki zare mana babban malami, namu da dukan ahatu, sharrin rana sharrin dare, sharrin masu babatu, sharrin gida sharrin waje, ki zare shi da sharrin ikiwatu, ki zare shi da sharrin malamai, hasidi na masu adawatu. Kisa da awar da yake ta yi, da dangana da kiyamatu, kisa ko bayan babu shi, takwarorin shi su kimatu. Kai shehi ko babu shi, ɗalibai sayin ya batu. Da matsanan ne zan tsaya, alhamdu alhamdu bihamdiki. Sallah ala khairul wara, biyayyan masu yaba muke. Da alaye da sahabi da ba sa san saba muke. Alhaji Buba Batas kuma shi ne ya yi kasidatu, tsare shi dukan damuwa da sharrin masu isharatu.
Abdul Jabbar mai gidana ba zan yi ɗariƙa babu kai ba.
Abdul Jabbar mai gidana ba zan yi ɗariƙa babu kai ba. Alhamdulillah, kun saurari wannan yabo daga bakin Alhaji Abubakar Potiskum. Ina ƙara mika taziya ta ga Maulana Amirul Wa'izina, Allah ka ji kan Aliyu Kawwas Shahidul Masmu. Don neman ƙarin bayani 080 32 73 14 66. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.